Future tense. Future tense yana nufin aikin da bai riga ya faru ba, amma ana sa ran faruwarsa nan gaba, kuma ana yin amfani da kalmomin will, shall ko kuma going to domin samar da jimla ta future tense. Misali, I was told that you will be in Kano tomorrow. How long will the journey take? Ma'ana, an gaya mini cewa za ka kasance a Kano gobe. Tsawon wane lokaci za ka ɗauka kana tafiyar? He won't tolerate criticism for long. Ma'ana, ba zai iya jurewa zagi ba na tsawon lokaci. You shall go to the field. Ma'ana, za ka je filin. Shall versus will. Ana yin amfani da kalmar shall ne tare da kalmomi na first person pronouns, wato kalmomin we da kuma I, domin samar da future tense, a sa'ilin da kuma ake amfani da kalmar will tare da kalmomi na second person ko third person domin samar da future tense, wato kalmomin you, he, she, it da kuma they. Misali, I shall go to school. Ma'ana, zan je makaranta. They will never go to school. Ma'ana, ba za su je makaranta ba. But if you are expressing a strong determination to do something, the rules are reversed. Ma'ana, idan kana nuna cewa kana da wani ƙuduri ne mai ƙarfi na yin abu, to a nan akan juya wannan tsarin ne, don haka zai koma kenan: I will not tolerate criticism. Ma'ana, ba zan iya jurewa zagi ba. You shall go to the field. Ma'ana, za ka iya zuwa filin.